Jim kaɗan bayan kai ziyara da wakilan Najeriya suka yi zuwa ƙasar Nijar, sojojin na Nijar sun yanke shawarar yanke hulɗa da ƙasar ta Najeriya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Tabɗijan, za mu iya cewa turka-turka kenan, domin ko gwamnatin sojin Nijar ta yanke hulɗa da Najeriya da wasu ƙasashe. Biyo bayan ziyarar da wakilan Najeriya suka kai a wannan rana. Sojojin na Nijar sun yanke katse hulɗar diflomasiya da Najeriya, Togo, Amurka da kuma ta fuskar tsaro da tsohuwar uwar gijiyar wato Faransa. An rawaito cewa gwamnatin sojin ta Nijar ɗin ta kuma ƙi ganawa da wakilan da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS ta tura domin tattaunawa da ita. Wani daga cikin wakilan ya shaida da kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ƙasa da awa 24 da isar su birnin Yamai suka baro ƙasar Nijar, ko kwana ba su yi ba, ballantana a gana da Janar Abdurrahmanu Tchiani kamar yadda aka tsara. A ranar Laraba ne dai ECOWAS ta tura wakilan nata a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaba mai mulkin sojan Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar domin tattaunawa da gwamnatin sojin da ta yi wa shugaba Muhammad Bazoum juyin mulki. Da farko dai gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa kwamitin na Abdulsalam Abubakar zai gana da Janar Tiani, inda zai gabatar wa gwamnatin sojin da ta yi juyin mulki a Nijar wato bukatun na ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Wato ta ƙaƙaba wa gwamnatin sojin ta Nijar takunkumi, kare tattalin arziki, sannan a ranar Lahadi ta ba wa sojojin wa'adin mako guda su miƙa wa Bazoum mulkinsa. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda al'amarin zai kasance kuma mu jiyo ƙarshen sa.